A'udhu billah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A darasin da ya gabata mun yi bayani akan ma'anar balaga da fasaha a gurguje. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu dara kai tsaye cikin ilimin, wato ilimin balaga din. Mu sani cewa ilimin balaga ya kasu kaso uku. Kaso na farko shine ilmul ma'ani, kaso na biyu shine ilmul bayan, kaso na uku shine ilmul badi'. Wayannan ilimin muka ƙwaya uku su suka haɗu suka gina balaga. Za mu fara da ilmul ma'ani. Babi na farko da ake magana a babin ilmul ma'ani shine al-khabar wal insha. Al-khabar wal insha. Menene khabar? Al-khabar sun ce huwa ma yahtamilu as-sidqa wal kadhiba li dhatihi. Shine duk abin da zai iya ɗaukar ƙarya ko ya ɗauki gaskiya akan kansa. Misali, idan na zo na ce da kai Zaidun qa'im, Zaidu a tsaye yake. Kaga labari na baka. Ta iya da gaske nake, ta iya da ƙarya nake. Wannan shine ma'anar huwa ma yahtamilu as-sidqa wal kadhiba li dhatihi. Abinda zai iya a gaskata wanda ya faɗa ko a ƙaryata shi. Wannan shine ma'anar al-khabar. To me kuma al-insha? Al-insha'u kuma huwa ma la yahtamilu as-sidqa wal kadhiba li dhatihi. Shine abinda baya ɗaukar gaskiya kuma baya ɗaukar ƙarya akan kansa. Wato ba zai yiwu a ce ƙarya ba ne, ba zai yiwu a ce gaskiya ba ne. Saboda wanda ya faɗi maganar ba labari ya ba da ba. Misali umarni, idan na ce da mutum ijlis, zauna, ba wanda zai ce da ni ƙarya ka faɗa. Kaga ai ba labari na ba da balle a ƙaryata ni. To wannan shine insha'i din. Haka idan ne tambaya na cewa mutum man hadha, waye wannan? Kaga ba labari na ba da ba, tambaya nake yi. Wani ba zai iya ce min kayi ƙarya ba ko kayi gaskiya. In yi sai a ce ma ya haukace. To wannan shine haƙiƙanin insha'i. Kenan bambanci tsakanin al-khabar da al-insha. Shi al-khabar labari ne, shi kuma al-insha kwata-kwata ba labari ba ne. Ko dai neman a aikata wani abu ne, ko kuma wani abu ne da ake bayyanawa wanda ba shi da alaƙa da labari, wanda za mu san shi nan gaba. Shi ne muka ba ku misali da umarni da kuma tambaya. Waɗannan insha'i ne ba khabar ba ne. Yanzu mun fahimci al-khabar huwa ma yahtamilu sidqa wal kadhiba li dhatihi. To akwai abin da malamai suke bayani akan cewa al-aghrad allati min ajliha yulqa al-khabar, wato manufofi waɗanda ta dalilin su ne ake faɗin labari. Domin gayar ilmul ma'ani, wato a san sirrin da dalili ma da ya sa mutum ya magana, wani dalili ne. Sanin wannan ne zai sa ainihin wato a fahimci inda ya dosa, kuma a san kaifin basirarsa da ƙwarewarsa a zance da sauransu. Da haka al'aghradu allati min ajliha yulqa al-khabar, manufofin da ta dalilin su ainihin wato ake yin magana, ake faɗin labari. Asali labari ana faɗin sa ne saboda ɗayan biyu. Ana faɗin labari ne saboda ɗayan biyu. Dalili na farko shine ko dai ifadatul mukhatab al-hukm alladhi tadammanathu al-jumla, sanar da abokin magana hukuncin da zancen ya kunsa, hukuncin da ke cikin wannan labari ake so a sanar da wannan mai magana idan ya kasance bai sani ba. Shine ifadatul mukhatab al-hukm alladhi tadammanathu al-jumla, sanar da abokin magana hukuncin da wannan zance, wannan labari da ake bashi ya kunsa. Wannan shine manufa ta farko ta faɗin labari. Ana so a sanar da shi abin da ya faru a labarin, hukuncin da ke ciki idan bai sani ba. Wannan shi ake kira da suna fa'idatul khabar, wato fa'idan labari, wato a fa'idantar da shi, a ilmantar da shi abin da bai sani ba. Wannan shine manufa ta farko ta jefa labari. Misali, idan na zo na ce da kai mata Zaidun, Zaidu ya mutu. Cewa ta mata Zaidun a nan, ma huwa al-gharad fi ilqa'i hadha al-khabar? Shine ifadatul mukhatab al-hukm alladhi tadammanathu al-jumla wa huwa maut Zaid, li'annahu la ya'lamu bihi. Zaidu bai san da mutuwar Zaidu ba, yanzu nake fa'idantar da shi. Shi yasa aka kira wannan nau'in, wannan gharad din da suna fa'idatul khabar. Wannan shine wannan kenan. Ko kuma na biyu, ifadatul mukhatab anna al-mutakallim alimun aidan bil hukm. Wato dalili na farko, gharadi na farko na yin magana, na faɗin labari shine mai ifadatul mukhatab al-hukm alladhi tadammatahu al-jumla. Manufa ta biyu shine ifadatul mukhatab anna al-mutakallima alimun aidan bil hukm alladhi tadammanathu al-jumla. Wato ilmantar da ko sanar da abokin magana cewa ni ma mai shi ma mai magana yana sanar da abin da shi abokin magana ya riga ya sani. Misali, da mutum misali zai ci abinci, wato bai san ka sani ba, sai kai kuma ka ce da shi akalta ta'ama, ka ci abinci. Akalta ta'ama, ka ci abinci.
Kaga a nan wani ba zai ce ina bashi ilimin abin da bai sani ba, domin shi ne ma ya aikata. Kaga ba zan bashi labarin abin da shi ne ma ya aikata ba, shi ne ya cancanta ya ba da labari. To amma me hikimar da ta sa na gaya mai? Ina so in sanar da shi cewa ni ma na san haka. Misali na biyu, mutum ya ɗauke ma kuɗi sai ka ce sarakta mali. Kaga ba labari kake ba shi ba, a kana bayyana mai ka san abin da ya aikata, ka san abin da ya riga ka sani, kai ma ka sani. To wannan shi ake kira da suna ainihin lazimul fa'ida. Lazimu alfa'ida, wato lazimin wannan fa'ida, yana lazimtar fa'ida. Kenan mun samu aghrad guda biyu. Gharad, hikima, dalili na farko da ake ba da labari, ifadatul mukhatab al-hukm alladhi tadam, sanar da abokin magana abin da bai sani ba a cikin zancen. Wannan shi ake kira da suna mai fa'idatul khabar. Na biyu, sanar da shi cewa an san abin da shi ma ya sani, wani abu da ya aikata ko wani abu da ya sani yana zaton ba a sani ba, sai a nuna mai an sani. To musamman in shi aikata abin, wannan shi ake kira da suna lazimul fa'ida. Zaka iya ba da misalai da kanka da yawa. Sannan akwai wato akan samu wato khurujul khabar, wato zai iya fita, za a iya ilqa'ul khabar ala khilafil asl. Ilqa'ul khabar ala khilafil asl, a faɗi labari da wata manufa da ta saba wa asali. Asalin ba da labari wancan ɗayan biyu ne shine asali, ko dai fa'idatul khabar, a sanar da shi abin da bai sani ba, ko lazimul fa'ida, a bayyana mai an san abin da ya sani, an san abin da ya aikata ko abin da ya riga ya sani. To amma wani lokacin labari akan faɗe shi ba daga wa'incan manufofin ba, amma wa'incan su ne asali. To duk sanda aka faɗi labari da wata manufa wacce ba ɗayan biyun can ba, wannan shi ake kira da suna me? Ilqa'ul khabar ala khilafil asl, jefa labari a bisa sabanin asalinsa, li aghradin ukhra, saboda wasu manufofin daban. Wa'annan manufofin na daban wanda ba su ba ne asali, daga cikinsu akwai al-istirham wal isti'tab, wato neman aji tausayinka. Zaka ba da labari ba don ka ilmantar da mutum ba, ba don ka nuna mai kasan abin da ya aikata ko ya sani ba, a'a, sai don ka sa ya ji tausayinka, shine al-istirham, wato neman a yi ma rahama. Kamar ka ce da kamar cewar ka inni faqirun ila afwi rabbi, lalle ne ni mai buƙatuwa ne zuwa ga afuwar Ubangiji na. Kaga a nan neman ba labari kake ba Allah ba, ba kuma fa'idatul khabar ba, lazimul fa'ida ba, a'a, kana neman Allah ya ji tausayin ka ne, kana neman Allah ya tausaya maka ne. Sai kuma tahrikul himma, motsawa mutum ƙoƙarin sa, a motso mai da himma. Kamar ka ce laysa sawa alimun wa jahul, laysa sawa alimun wa jahul, da jahili da mai ilimi ba za su zama daidai ba. Kaga wannan ma hikimar aikon faɗin wannan labarin shine mai a motsawa mutum himma, ba fa'idatul khabar ake nufi ba, lazimul fa'ida. Daga ciki akwai izharu da'ab, bayyana rauni, kamar faɗin Annabi Zakariya alaihi salam, rabbi inni wahana al'azmu minni, ya Ubangiji lalle ne ni kashi yayi rauni a garan, ma'ana yana nufin ya tsufa. Kaga wannan shi ma izharu da'af ne, yana nuna rauninsa ne ga Ubangiji. Wa izharu tahassur, da bayyana bakin ciki, wa tahazzun, da irin damuwa, kamar cewa rabbi inni wada'tuha untha, eh lal ya Ubangiji na haife ta mace. Kaga tana bayyana damuwarta akan hakan. Wa izharul farhi bi muqbilin wa shamatati bi mudbir, da bayyana farin ciki da wani abu da ya taho gashi nan gadan gadan na alheri, da kuma ainihin yin shamata ga abin da nuna izgili ga abin da aka rasa ya wuce, wanda yake da na damuwa ne, kamar ja alhaq wa zahaqa albatil. Daga ciki akwai at-tawbih, kamar ka ce da mutum ash-shamsu qali'a, da dai abubuwa makamanta waɗannan. Zaka iya samu wasu aghrad ɗin bayan waɗannan bitajarub, ta hanyar jaraba. Amma mafi muhimmancin aghrad waɗanda ake ilqa'un su ala khilafil asl shine al-istirham, ka faɗa dan ka ja hankali wanda kake ga dan ya tausaya ma. Kamar ka zo kana ce masa ya san baka da lafiya, ba shi da wani iskali, kawai sai ya saka wani aiki, ka ce masa inni maridun, inni maridun, ya sani ka sani, amma me yasa ka faɗi? Istirhami, neman ya tausaya ma kake. To haka dai daga ciki akwai izharu da'af ɗin da na baku misali da dai sauransu, mutum zai iya ganewa. A topic na biyu a wannan babin na alkhabar, mun bayani akan wato agharadul khabar, manufar yin ba da labari, da kuma ilqa'ul khabar ala khilaf al-asl. To wannan kenan. To za mu kuma yi magana akan wato ko ainihin wato halaye wato na wanda za a yi magana da shi. Duk wanda zaka ba wa labari, duk wanda zaka ba labari baya fita daga ɗayan uku. Na ɗaya, ko dai ya kasance khalid zihin.
Wanda kwakwalwarsa kwata-kwata bata san wannan zancen ba, ba shi da wani kokonto game da labarin, yanzu kake ma gaya masa, to wannan shi ake kira khalid zihin. Ko kuma ya zamanto mutaraddidun, ko ya zamanto mutaraddid shine wanda ka gaya mai maganar amma sai faɗa wani nau'i na kokonto. Da uku shine munkiran, wanda kuma ka faɗa mai amma ya musanta. Halaye uku kenan. Mutum na farko wanda ba ma ka taɓa, yanzu ya fara jin zancen a wajenka, magana kai tsaye, magana ka da shi ta farko ce, na ɗaya kenan. Na biyu, dama kun fara zancen kai da shi sai kaga alamar yana kokanto. Na uku, bayan kun fara zancen sai ka je ya karyata kai na musantawa. To waɗannan su ne mutane uku. Waye Khalid Zihin? Shine wanda yanzu kake gaya mai maganar. To duk mutumin da Khalid Zihin ne, wannan baya buƙatar ka mai rantsuwa a zance. Haka ne ji ka fara zance daga sama da rantsuwa, to wannan baya daga cikin balaga. Tunda Khalid Zihin ne, to kawai ba za ka yi wani ta'akidi ba, ba wani ƙarfafa zance, domin ba a buƙata. Misali ka ce mai akhuka qa'im, dan uwanka a tsaye yake. Kamar ka ce ma abuka hadir, babanka bai zo ba. Kaga wannan Khalid Zihin ne, domin yanzu kake fara gaya mai zancen, baya buƙatar sai ka mai rantsuwa. Wannan nau'in shi ake kira da suna ibtida'iyyan, wato duk sanda wanda za ka yi magana da shi zancenka da shi na fara ne, kwakwalwarsa fes take game da labarin, ba wani nau'i na wani zance da ya gabata wanda zai haifar mai da makokonto ko musu, to wannan shi mutumin shine Khalid Zihin. Shi kuma labarin ta wannan fuskar shi ake cewa ibtida'iyyan. Duk lokacin da za ka yi wa mutum ba mutum labari ibtida'iyyan, halin farko, to baya buƙatar ka rantse masa. Nau'i na biyu shine wanda yake mutaraddid, shine wanda ainihin a cikin zancen ka kai da shi watakila kun yi wata magana sai ya dan ya fara musu, kaga alamar kokonto, yana shakka. To in zaka sake mai magana, to wannan ana buƙatar ainihin wato a masa taukidi, a kawo ta wani lafazi na ta'akidi ko rantsuwa, amma da lafazi wanda yake ƙwaya ɗaya. Misali ba mai dan a jawo hankalinsa a kore masa wancan kokonto da yake yi. Wannan shi ake kira da suna, shi nau'i na wannan labarin shi ake kira da suna mai talabiyan. Misali in na zo da ce da kai innal amira muntasirun, lallai ne sarki ya ci nasara. Ta iya yiwa an faɗa mai da, amma sai tsaya na ɗan kokonto, ya ci ko bai ci ba, yana ɗan dai shakka. Kai kuma sai ka ce mai innal amira muntasirun, lallai ne sarki ya ci nasara a yaƙi da ya fita. To wannan nau'in shi ake kira da suna na wannan shi mutumin, mutum mai irin wannan halin shi ake ce masa mai ainihin wato talabiyan, a shi ake kira da suna ainihin wato mutaraddid. To shi kuma labarin da zaka bashi wanda yake buƙatar sai an ɗan yi rantsuwa, shi ake kira da suna talabiyan, saboda kamar yana neman ka tabbatar mai kamar rantsuwa don ya yadda da kai, shi yasa ka mai ta'akidi da wani lafazi ƙwaya ɗaya kamar su inna ko qad dan ya fahimta. Nau'i na uku, mutum na uku shine wanda muka ce shine munkir, wanda yake musantawa, wanda da aka faɗi kai tsaye ma ya ƙaryata abin da aka faɗa, ko kuma a kai tsaye da kansa kafin ma a bashi labari ya san labarin amma yana musantawa, yana nuna cewa ba haka ba ne. To wannan yana buƙatar a mai ta'akidi, ya zama wajibi a mai ta'akidi. Wancan nabiyin ma ba wajibi ba ne, wato shi mutaraddid ba wajibi, a yustahsanu, an so ne a mai. Amma shi kuma munkir wanda ya fito nuna kwata-kwata bai yadda ba, wajibi ne a masa ta'akidi. A masa ta'akidi gwargwadon ƙarfin da ko so ɗaya ko so biyu ko so uku ko sama da haka, gwargwadon ƙarfin musantawarsa. Kamar a ce misali a ce da mutum inna akhaka qadim, in kokon musan nasa bai yawa ba. Aw a ce da shi innahu laqadim, kaga taukidi biyu da inna da lamu ta'kid, ko wallahi innahu laqadim, ko kuma la'amri innal haqqa ya'lu wa la yu'la alayhi. To wannan nau'in shi ake kira da suna inkariyan. Kenan yanzu muna da abubuwa uku a bari ɗaya da abubuwa uku a bari ɗaya. Bari na farko, shi wanda zan yi magana da shi, ko dai zamanto zance na ne da shi na fari, to wannan baya buƙatar masa ta'kidi. Wannan shi ake kira da suna mai Khalid Zihin. Ko kuma na biyu ya kasance mun yi zance da shi ko kuma a ba mai zance ba, yana da ilimi akan abin da aka faɗa wanda zan iya gaya masa amma yana kokanto a kai. To wannan shi ake kira da suna mutaraddid, shi ake kira da suna mai mutaraddid. Na uku shine wanda yake karyata abin kafin, ko dai na faɗa ya karyata, ko kuma a dama ya san abin amma yana musantawa. Duk sanda na zo zan tabbatar mai da abin, wannan sai mai taukidi, mai rantsuwa da harafi ɗaya ko biyu ko uku ko sama da haka. Bari na farko kenan. To bari na uku, shi kansa zancen da zan wa waɗancan a bisa gwargwadon halayensu.
Wancan mutum wanda yake khalid zihin, labarin da zan jefa mai shi ake kira da suna ibtida'iyyan, domin a halin farawa ne zance na da shi, ba buƙatar ta'akidi. Wannan na biyu wanda yake kokonto, wataƙila ya sani amma yana kokonto, ko ji yayi yanzu yake kokonto, wannan labarin da zan je, wato mutaraddid kenan, labarin da ake jefa mutaraddid shi ake kira da suna talabiyan. Eh, shi ake kira da suna talabiyan. Mutum na uku shine wanda ya san abin amma yana ta musanta shi, yana ta musanta wannan labarin, ko a'a bai sani ba yanzu aka ga bai kuma ya musanta take a nan. To yanzu za a ƙara tabbatar mai da abin shine yake buƙatar ta'akidi. Kaga labarin da za a jefa mai mai kunshe da rantsuwa shi ake kira da suna inkariya. Takaicewa, wanda ake magana da shi ya kasu kaso uku bisa gwargwadon halinsa. Akwai khalid zihin, akwai mutaraddid, akwai munkiran. Duk mutumin da yake khalid zihin ne za a bashi labari in ibtida'iyyan wanda baya buƙatar rantsuwa. Duk wanda yake mutaraddid ne, mai kokonto kenan, za a bashi labari wani iri? Qalabiyyan, labarin da yake ƙunshe da ta'akidi amma ba wajibi ba ne ba sai ma an ƙarfafa. Na uku, duk wanda yake munkiran, mai musantawa kenan, za a bashi labari inkariyan wanda yake ƙunshe da rantsuwa sama da ɗaya ko biyu ko makamancin haka, gwargwadon ƙarfin ƙaryata sa don a jawo hankalinsa ya fa'idantu da abin da ake kira masa.